Hello everyone, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan YouTube channel mai albarka na Aminu Crypto Tech. So kamar yadda muka yi alƙawari muka ce za mu kawo muku bidiyo na yadda ake participating a cikin kowane airdrop a cikin Satoshi app. So mutane da yawa ba su san muhimmancin Satoshi application ba. So a cikin wannan bidiyo, in dai ka bi mu daga farko har ƙarshe, insha Allah za ka fahimci menene muhimmancin Satoshi application akan wayarka. So Satoshi application dai industry ne mai zaman kansa na inda ake kawo mining, wanda kowane irin mining ka gani a cikin Satoshi to mai kyau ne, zai yi existing kuma baya daɗewa. Don a Satoshi application mining ya cika ya ɗauki wata ɗaya ko wata ɗaya da rabi ana yin sa. So tunda na fara mining na Satoshi application, a sanda na san shi, a gaskiya ban taɓa yin wani mining wanda ya haura wata 2 ba. Ko a yanzun haka muna mining guda biyu, muna Cotadio sannan kuma muna H1. Insha Allah kamar yadda za ku gansu ga su nan, a Cotadio ina da 2200 something, sannan shi kuma H1 ina da 1.4, shi ba a samun shi da yawa gaskiya, yana da wahalan samu. So ‘yan uwa, a cikin wannan application insha Allah zan nuna muku wannan sabon airdrop ɗin namu, yadda za ku yi participating a cikinsa mai suna Akka. Yadda zan nuna muku yadda za ku yi participating a ciki. To kowane kalan airdrop in dai an kawo su cikin Satoshi application, to wannan hanya dai za ku bi domin ku yi participating a ciki. So ba kwa buƙatar a sake muku wani bidiyo bayan ka kalli wannan bidiyon domin ka yi participating a cikin wani airdrop idan an kawo shi cikin Satoshi app. So don haka ka mai da hankali ka natsu domin ka fahimci yadda ake mining a cikin Satoshi app insha Allah. Kamar yadda dai na faɗa a baya, Satoshi app ka ɗauke shi kamar bankin ka ne, kuma free bank ne inda ake ajiye maka kuɗi domin ka zo kawai ka ɗauka. Na san mutane za su ce kawai ne, ai dole sai ka yi aiki, haka ne. To ai ko banki ma idan ka je ɗaukan kuɗinka dole sai ka bi layi kuma ka cike takardu, sannan ka yi haƙuri ka jira layi ya zo kanka. Shi kanshi wannan ba aiki ba ne? Ɗan uwa, kuma in baka manta ba, amma ai kuɗinka ne. To masha Allah. To don haka wannan abin da ake buƙata a cikin Satoshi app shine kawai ka rinƙa shigowa kana claiming abin da aka baka bayan ka yi participating a cikin shi wannan airdrop ɗin. So don haka duka wannan ba shi da wahala. Sannan a cikin Satoshi app za ka iya gayyatar mutane su yi rajista da shi wannan Satoshi app ɗin naka. So duk wanda ya yi participating a cikin wani airdrop za a dinga baka percentage. Ina fatan kun fahimta. So Allah ya taimake mu. So da fari dai idan an muka announcement akan cewa za a sake sabon airdrop a kowace kalar rana aka faɗa maka, kuma a kowane lokaci idan an gaya maka, to abin da kake buƙata kawai idan lokaci ya yi ka shigo cikin Satoshi app ɗinka, ka zo ka taɓa nan gurin inda aka ce project. Idan kuma wannan hanyar ta maka wahala, so a nan gurin za ka ga inda aka ce add project. So ko nan ko nan, duk inda ka shiga ba ka da wata matsala, za ka kai inda kake so ka kai. So kamar yadda za ku gani, bari mu taɓa nan gurin domin hanyar ta fi ma mutane wahala. Nan project kun gani, ga project, ga team, ga quote, ga kuma me. So duka waɗannan wasu bayanai ne daban-daban. So bari mu zo mu taɓa add project. So kun gani da muka taɓa add project ya kawo mu nan gurin, ga shi nan ana kiran shi Akka. So za ku ga gashi nan an fara, ana buƙatar guda miliyan 800 ne. Ana buƙatar nawa? Guda miliyan 800. So duka mutanen da suka yi participating a cikinsa mutum 1,464. An yi 1.2, an yi 1.23% na abin da ake buƙata a cikin 100 kenan. So kamar yadda za ku gani, wannan shine halving one, shine H1 kenan wanda muke yi a halin yanzu. Sannan wannan in kun duba ku ga shine Cotadio, shi ma wanda muke yanzu. Wannan shi kuma Colent, shi muka gama sannan aka kawo wannan. Sannan duk za ku gani project project waɗanda suka wuce waɗanda aka gama. To so idan za ka yi participating a shi wannan airdrop mai suna Akka a cikin Satoshi application, to idan ka zo inda aka ce project ko kuma ka taɓa inda aka ce add project, so zai kawo ka nan gurin. Idan project ɗin ya yi existing za ka gan shi kamar haka. To abin da kake buƙata a nan gurin shine ka taɓa saman shi haka. So bayan ka taɓa saman shi zai kawo ka nan gurin. So idan ya kawo ka nan gurin akwai bayanai da za ka duba tun daga farko har ƙarshe. Ma'ana za ku ga nan gurin ran da aka fara, an fara 26 this month, August kenan, 2024. Sannan kuma za a yi ending October 26, ma'ana watan October, watan 10 kenan insha Allahu. So a nan kuma za ka dinga ganin adadin mutanen da suka shiga, sannan nan za ka ga adadin abin da aka yi. Idan ma ka makara kana ganin ba za ka samu wani abu a cikin shi, to duka a nan za ka gani. Sannan za ka zo ka karanta ƙa'idoji da me suka zo yi da sauransu, da kuma yadda za su yi TG nasu, da percentage nawa za su ba ku bayan sun komai. Shi Satoshi App komai by open ne, ba wai sai daga baya za ka san meye za ka yi ba. A'a, tun kafin ka shiga za ka san me za ka samu, kuma yaya za a baka, yaya abin yake, duka za ka sani insha Allah. So abin da kake buƙata a nan gurin shine ka zo ka taɓa nan gurin inda aka ce participate in airdrop, participate in airdrop, sai ka taɓa shi. So bayan ka taɓa shi kamar haka, za ku ga sun ce mun "Successful participating in the airdrop." Masha Allah, alhamdulillah. So na riga na yi completed na participating shi cikin wannan airdrop kamar yadda za ku gani. Participating in this project airdrop will be take it effect in the next round of airdrop in the systems. So gashi nan dai duka dai za ka iya fahimtar me suke cewa da sauransu. So sai kai close. So kun ga already na riga na yi participating a ciki. Idan kuma so kake ka fita, kai project ɗin bai maka ba, kawai kana zuwa ka danna ka ce "Exiting airdrop", shikenan, exit airdrop. Shikenan za su fitar da kai. Kuma ba wai yana nufin abin da ka tara za a kwashe ba, a'a, still abin da ka tara yana nan. So kawai dai za a fitar da kai daga, za ka fita sahun masu mining ne kawai, shikenan. So ‘yan uwa, insha Allahu haka za ku yi participating a kowane irin airdrop in dai an ce muku a cikin Satoshi App yake. So sannan bayan ka yi participating a ciki, a nan gurin za ka gan shi kamar yadda za ku ga nan gurin ga Core ga kuma H1. Ga Core ga kuma H1. To kuma haka za ku zo ku ga naku, shi ma zai zo ya yi appearing a nan gurin, za ku gan shi aka. To ba yanzu yanzu zai yi appearing ba, ba yanzu yanzu ba ne, zuwa anjima za ku gan shi. Sannan kuma nan za ku gani duka abin da kuka samu a nan za a rinƙa tara muku shi. A nan za a rinƙa tara muku shi, sai dai ka taɓa shi wannan claim ɗin, ka taɓa claiming. So za ku gani a abin da za ka dinga samu. Kun ga wannan shine H1 kenan. Ga shi nan, wannan kuma Core. Za ku ga abin da suka tara mun zuwa tsawon wasu awanni da ban zo na yi claiming ba. So idan zan yi claiming, kawai zan taɓa nan gurin. Idan na taɓa nan gurin, ga shi nan, za ku ga gaba ɗayansu sun yi claiming ba ko ɗaya, sai kuma wani awannin in sun taru zan zo in sake yin claiming. Za ku ga gashi nan ya ƙaru, nan ma ya ƙaru. So insha Allahu haka za ku yi participating a cikin kowane irin airdrop a cikin Satoshi App. So idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, ku zaɓi all ta sanda muka ɗaura bidiyo a sanar da ku. Bisalam ‘yan uwa.